إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. ذلك شأن da lamarin kamar yadda kuka ji na gaya muku ɗin nan na cewa duk wanda ya girmama alfarman Allah Tabaraka wa ta'ala to wannan shi ya fi masa, da kuma cewa na halatta muku dabbobin ni'ima ku yanka ku ci, sai dai abin da na karanta muku na cewa na haramta muku su tun daga hurrimat. To da kuma na ce muku ku nisanci gumaka, su ne ƙazanta. Yauwa, na ce muku kuma ku nisanci ƙarya, magana shaidar ƙarya, yauwa, da faɗin ƙarya duk gaba ki da shine tara Allah da wani. Ko ku wannan abu da kuke faɗa wajen ɗawafunku cewa amsawarka bayan amsawarka ya Ubangiji ba wani abokin tarayya da kai sai dai abokin tarayyan nan da yake da kai wanda ka mallaka kuma ka mallaki lamarinsa, wannan duk ƙarya ce, duk ku bari. Yawa, na gaya muku ku miƙa wa Allah kanku kuna masu bin addinin musulunci da kaucewa duk wani addini ba shi ba, kar ku tara Allah da wani. Na kuma ba ku misali cewa duk wanda ya tara Allah da wani kamar ya halaka ne, kamar wanda ya saki reshen da ake cewa kama ganye, to wai su ba Hausawa suka ce kama ganye, shi ko Allah ya ce a kama iska ma, ka annama ta kaɗa auta hawi bihin rihu, ko kama iska ma ga baki ɗaya ko bi makanin tsaye. To duk na gaya muku wannan ɗin nan, na gaya, to duk wannan abu da na gaya muku ɗin nan haka lamarin yake. Wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, shine dabban nan ta hadaya, ko da zaka yanka a nan gida dabban layya, dabba hadaya ɗin nan Allah ya ce alamar addininsa ne, amma dai shi ba ce alamomin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai dai kuma dole ya dan rage su, kuma mai fassara ya ce alamomin addinin Allah, to kuma haka ne alamomin addinin Allah. To duk wanda ya girmama ta, to ka gani fa dabban yanka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta faɗar ya maimaita cewa a girmama ta saboda alama ce ta Allah, ma'ana alama ce ta addinin Allah. Da ina kuma ɗan adam wanda malami ne ko annabi ne ko arifi ne ko kaza kaza, a ce wannan kuma ai ta koya ma ka wulaƙanta shi, wannan ai shi yafi ma sha'airul lahi, alama Allah ɗin ko alama addinin Allah, saboda hadaran Allah ne. Ita ma ce aka yi dabba ce ta hadayan Allah gashi na, ko Ka'aba ɗakin Allah, wannan kuma bawan Allah, bari ko a ce waliyin Allah, duk gaba ke da. To a girmama ta, ma'ana ko abin da yasa aka ce mata sha'airu saboda alama da alamomi na addini, saboda alama da ake mata. Duk dabba hadaya, dabbar hadaya din sai an yi mata alama da za a san wannan dabbobin hadaya ne. To ko 'yan fashi suka ganta akan hanya irin na Laraba na da, za su ce a wannan dabbobin Allah ne, ba za a taba su ba. Ko a kukkulla tsofaffin takalma, ko a kukkulla ƙwallaye na magarya da waye, a yi kaman abun wuya a ɗaura wa dabbar kala'ida wal kala'ida. To duk wanda ya gan zai ce a wannan na hadayan Allah ne, kar a yanda ga sahabbai fa dabbobinsu ne aka zo aka kore a Madina, suka gani, amma an ɗaɗɗauro mata wannan abubuwa, Allah ya ce ka a sake a taɓa. Yanzu abin ya fi haka. To kuma ya zo a cikin hadisi, duk dai mun yi shi a can Bakara, cewa sahabban da suka ce mun kasance a zamanin jahiliya duk in za mu tafiya mutum yana tsoron ka sai ya kukkulla, sai ya huhu da ƙwallon magarya sai ya rataya a wuyansa. In za mu tafi haji sai a ce a wannan Alhaji ne, bawan Allah ne, ka a taba shi, duk gaba gida. Da musulunci ya zo sai ya tabbatar da mu akan wannan.
Domin sun duk dai shine carbuna nan da kaza. Suyuɗi ya kawo magana da yawa da yawa, duk mun yi magana akan wannan duk gabaki ɗaya. To jiba zamanin ko ba addini kaza kaza, an ga an kukkulla ƙwallon magarya an rataya, sai a kyala mutum a ce a wannan bawan Allah ne, kuma Allah ya zo ya tabbata. Amma muka zai a ce abun ba bid'a banza kaza kaza, carbin waye waye ce aka abu kaga an yi nesa ƙwarai da gaske, an yi nesa ƙwarai da gaske. To saboda wannan alamar da ake mata, saboda haka aka ce mata sha'airul lahi. Fa innaha ta'zimaha, girmama ta ɗin nan, wahiyal budunu, ita ce wannan busa ɗin nan, ma'ana sha raƙuma da shanu. Larabawa in suka ce badana suna nufin raƙumi kawai. To shi kuma addini da haka yare daban, yaren addini daban. Wanda zo za ka ga a ce a luga kaza ne, amma istilahin addini, fassara addini shi kuma kaza kaza ne. Sallah ɗin nan ma'anarta addu'a, amma kuma istilahi na addini mai ruku'u da sujada da kaza, shi wannan shine sallah. To a yare balarabe in ya ce badana wal buduna gashi ko abu, in ya ce badana ɗin nan yana nufin raƙumi. To a shi ko addini sai ya zo ya ce da raƙumi da saniya duk shi duk sunan su badana, saboda ana nufin dabba mai ƙiba mai ƙaton jiki shi ake nufi. Ai da ita ma saniya ai babba ce ko mai babban jiki ce yana. To dan haka addini sai ya musu kuɗin goro, da saniya da raƙumi alhazai za su iya haɗuwa su bakwai su yanka raƙumi ɗaya, za su iya haɗuwa su bakwai su yanka saniya ɗaya. Haka alayyama mutane za su iya haɗuwa su bakwai su yanka raƙumi ɗaya, mutane za su iya haɗuwa su bakwai su yanka saniya guda ɗaya. Amma raguna kuma kowa sai dai ya yanka wa kansa ko ya haƙura duk gaba ki ɗaya. Amma haka addini ya haɗa su, su biyun nan. To da saniya da raƙumi ɗin nan ko yawwa. Wa man yu'azzim sha'ira fa innaha ta'zimaha wa hiya al-butun, su ne busa ɗin nan, ma'ana raƙuma da shanu. Min taqawal qulub, yana daga cikin tsoron Allah zuciya. Yanka ta ɗin nan da girmama ta yana nuna tsoron Allah zuciyar mutum. Yana daga cikin girmama ta ka kibantar da ita, ka kiwata su ta kiba. In za ka ba wa Allah abu, ka bashi mai kyau, mai kuɗi, mai tsada. In za a siya ragon layya, mutum ya je ya siyo rago mai kyau, mai kuɗi, mai tsada, na Allah ne. Allah zai bawa, kai ya damu. Wannan ya nuna tsoron Allahnsa daga ba wai kyan Allah yake, amma dai kai abin zai amfana. Kaka ce tunda na sadaka ne, kowane yayi ma a yayi koma da Allah ya yanka ba dai oh sadakar zaka Allah zaka gaya wa haka duka baki da. To girmama ta yana daga cikin tsoron Allah zuciya, minhun na daga su masu yanka ta din. Lakum fiha manafi'un, lakum fiha manafi'un, akwai amfani gare ku a cikinta. Karuku biha, duk da ta zama tawa, yanzu kun hadaya ce ga tana an turo ta gaba, an ce na Allah ne, Allah za a je a yanka. To ba laifi ko a yi amfani da ita, ko a dinga shan nonanta, ko a dinga amfani da gashinta, sufin jikinta, kuma ko a dinga hawa, ku hau ma, ko a dinga amfani da ita. Kar ku biha kaman hawanta, wal hamla alaiha, ko a iya dora mata kaya ma, ba kaman jahiliya ba. In sun ce wannan raƙumin na Allah ne, bahira da sa'iba da wane da, to shikenan ba za a hau ba, ba za a sha mata ba su sha nonon ta ba, sai dai maza. To me laifin mata? Idan aka yanka ta wajen alhazai ko kaza, to maza ne kawai za su ci namanta. Idan ta mutu kuma ya ce to ai to kuma yanzu ai ta fita daga hannun Allah, kuma har mata da kowa so a zo a tare a ci. Wannan dai yana daga cikin wautar jahiliya da addini. Wato ba dan addini ya yi maganin abubuwa da za ka ga cakuɗi kala kala. Yanzu ka duba wayansu al'ummatai da ba addini, zai ga cakuɗoɗin su abin ya fi ƙarfin hankali duka baki ɗaya ko a'a. Wannan ku yi amfani da ita, ku hau, ku ɗora mata kaya, amma fa wanda ba zai cuce ta ba.
Kusan fa na Allah ne, duk daga kun ce alamomi ne na addinin Allah. Ila ajalin musamman, zuwa lokaci abun ambato, shine wakati na hariha, lokacin soke ta in raƙumi ne, ko lokacin yanka ta in saniya ce, ko tumakin ma duka baki ɗaya lokacin yanka su shine an kai su can harami.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
A ce sannan wajen yanka ta makana halli na harha, wajen wato halla na haliha ko wajen da yanka ta ya halatta, yanka ta ya halatta. To ilal baitul atiq, zuwa ɗakin Allah da ɗaɗɗe, inda hunan wajen ɗakin Allah da ɗaɗɗe nan za a je a yanka ta. Ai ba cikin Ka'aba ɗin ba, da ƙazanta ya ta yawa ga mutane ga wajen yanka, a'a, Mina ita ma harami ce. Duk harami yanzu inda muka fafaɗa ɗin nan kilomita wajen 12, kilomita wajen 12, wani bakwai, wani kaza, duk inda muka, to duk yanzu wannan kewayen duk inda ka yanka ta yayi. In kuma mata can sai an sako ta hajji ce wanda sai an sako daga, in ta umura ce ta muta, to duk inda ka yanka ta yayi a wannan wajen. In kuma ta hajji ce wanda akwai, to wannan sai ma an sako daga Arfa ma Mina ce ga wajen ma yankan can Allah ya yi kuma hukuma ta gyara da komai, kowa sai dai ko ka je kai kuɗinka cek da ake bayarwa. Hukuma su mai amana ce, an ɗora mutane masu amana da komai, za a sai ma kila da ragon da riyal 300, to in ka kai ma yayi. An so dai ka je ka gani, in kuma za ka siya wani sukan fita ƙauye ma su je su siyo garke haka ya fi araha, su zo ji da shi alhazan duk suna wannan. To dai wajen yanka ta sai an kai ta nan harami din ko. To ilal baitul atiq indahu al muradu, abin da ake nufi al haramu jami'uhu, shi haramin gabaki ɗayansa, jami'uhu gabaki ɗayansa shi ake nufi.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Min bahimati lan'a. Wali kulli ummatin, kowace al'umma ma, jama'atun, kowace jama'a, muminatin mumina, salafat qablakum, da ta shuɗe kafin ku, duk al'ummatan da suka shige ma, ja'alna man saka, na sanya musu yanka a cikin addininsu. Duk al'ummatan da sai ba wata al'umma, ikon Allah shi da yanka ma a yi wa Allah kusanci da shi da kowa, ko mutum ba shi da addini ma sai kaga dai yana yin yanka, ya yarda da yanka sadaka ce ya yi dan abin da ya sa gabansa, ko dan wata addu'a da ya yi, ko dan kaza, yanka dai alheri ne a ciki, bari a ce kuma dan Allah aka yi. Kowace al'umma na sanya mata zabhan yanka, qurbanan dan kusanci zuwa ga Allah, au makanahu, ko kwa na sanya mata inda za ta je ta dinga yankan, saboda ƙasaita yankan ma na dan Allah. Galibin al'ummatai akwai inda sai ka zo wannan wajen ne za ka yanka sannan ya karbu. Kaga galibin Yahuda Nasara za ka ga Baitul Maqdis ɗin nan akwai wajen yankawa wanda za su zo su yanka, an sun yanka kuma sannan ga wuta nan a jefa wuta ta cinye, ba ci za a yi ba. Qurbanun takuluhunna, su ba su ba. Mu kaɗai ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu yanka Allah dan Allah, Allah ya karɓa, kuma mu ci mu sadaka da wani. Amma su ku al'ummatai na da dai kuma su kona, su kona shi ba su ci ba. To na sanya kowace al'umma, na sanya mata haka. Liyazkuru smallahi, dan su ambaci sunan Allah, alama razaqahum, abin da Allah ya arzuta su, Allah ya azurta su min bahimatil an'ami, na daga dabbobin ni'ima ɗin nan, inda zabhi hanan ga yanka ta.
فإلهكم إله واحد.
Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya.
فله أسلموا.
In ƙadu, ku miƙa wuya, ku jawo zuwa gare shi, duk abubuwan nan da aka gaya muku ku aikata.
وبشر المخبتين.
Ka yi wa masu kankan da kai ga Allah, muɗi'ina masu bin Allah, almutawaddi'ina masu kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi musu bishara.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيمي الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Yunfiqun. Suwaye masu wanda suka miƙa Allah wuyan nan nasu, masu kankan da kai ga Allah ɗin nan? Su ne allazina, wa'annan da idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah, wajila qulubuhum, sai zukatansu ta ji tsoro, sai kaga kuma tsoron Allah ya kama su, fana'i ya kama su da kuka da kankan da kai duk gaba ki ɗaya. Wasabirina, su ne dai masu haƙuri, alama asabahum, abu sa abin da ya same su, min albalaya, na daga bala'ai, sun san daga Allah ne kuma jarraba ce daga Allah. Wal muqimis salata, su ne masu tsaye da sallah, allazina yuqimuna salata, da suke tsaye da sallah, fi awqatiha, a lokatanta. Wa mimma Yunfiquna, su ne masu ciyar da abin da muka azurta su da shi. Wa yunfiquna mimma razaqnahum, suna ciyar da abin da muka azurta su, su yi zakka sannan su yi sadakoki kuma.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Waja'alna albuduna, mun sanya muku bisoshi ɗin nan, su ne raƙuma da shanu ɗin nan. Jam'u badanatin wa hiya al-iblu, shine raƙumi dai kamar yadda muka faɗa a yaya, amma kuma yanzu har saniya ta shiga. Ja'alnaha, mun sanya ta gare ku, lakun gare ta, min sha'airillah, yana daga alamomin addinin Allah, min alami dini, yana daga alamomin addinin Allah ko. Lakum fiha khairu, akwai alheri da yawa a cikin ta gare ku, naf'un amfani fil duniya, a nan duniya, kamar ta kaddama, kamar yadda ya gabata, wa ajrun da lada fil uquba, a lahira.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Faskuru smallahi, ku ambaci sunan Allah, alaiha, a gare ta, inda nahariha, nan wajen soke yanka ta, ko kuma wajen soke ta in raƙumi ce, in saniya ce wajen yanka ta, in akuya ce ma wajen yanka ta, duk dai abin da za ka yanka kai musulmi, ka ambaci sunan Allah a ciki. Bi an taqulu, ku ce bismillahi wallahu akbar, allahumma inna hadha laka wa minka. Abin da zaka faɗa kenan, bismillahi allahu akbar, allahumma inna hadha laka wa minka. Da sunan Allah, Allah shine mai girma, Allah wannan daga gare ka yake dama, kuma gashi nan zuwa gare ka, tabaraka wa ta'ala. In ma mutum bai iya wani ce bismillah ko bismillah Allahu akbar, duk da yayi abin da ya faɗa. Ku ambaci sunan Allah, amma ikon Allah, ismullahi, sunan Allah za ku faɗa. Ikon Allah, Allah yana da sunaye da yawa, amma kowanne bai yiwuwa a wajen kowanne, galibi akwai inda ake faɗansa. To amma a nan wajen ku faɗi sunan jami'i wanda ya haɗe dukkanin sunaye a nan wajen, shi za ku faɗa. To idan za ku soke raƙumin nan, tunda yanzu ba magana raƙumi ake ko, to ku faɗi sunan Allah a gare ta lokacin da za ku soke ta, inda na hada wajen soke ta, sawab, tana wato tsaye, a tsaye za ku tsayar da ita, sai a ɗaure ƙafarta ta hagu, yanzu tana kan ƙafafuwa uku, to sai a zo da mashi a soke ta. Laraba da ƙarfi da waye, amma kawai yanzu sai an ɗaɗɗaure an kwantar da ita a saboda mu saba ba. An suka sun saba da ƙarfi da komai, to haka za a ɗaɗɗaure ta, sannan a sa mashi kuma a soke ta inda za a soke ta ɗin. To kuma ba a iya haka ba, ba laifi ba ne, amma dai galibi ga yanda ake yi, a tsaye ake soke raƙumi, sai a ɗaure ƙafarsa ta hagu. To a ɗaure ƙafarsa ta hagu. To yanzu da an soke shi na jini ya so ya yi yawa yawansa daidai, sai ya faɗi, shikenan sai a to kuma yanzu galibin masu ka za ka ga ana ɗaure shi a kaza, ma'ana ba dole ne wanda bai iya wannan na tsayen ba, to kuma shikenan sai ya yi wannan wanda aka saba. Wato tana tsaye, an ɗaure ƙafafuwanta, ƙa'imatan, tana tsaye, ala salas, a bisa ƙafafuwa guda uku, ma'aqulatal yadi, an ɗaure hannunta al-yusra na hagu. Fa iza wajabat.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Wa at'imul qani'a wal mu'tar. Fa iza wajaba junubuha, fa iza wajaba, idan sakata ta faɗi, junubaha, ko ta a gefenta ta faɗi, ilal ardi, akan ƙasa, shine junubaha din ko. Idan ta faɗi akan ƙasa badan nahari, bayan wato soke ta ɗin nan, wa waqatul akali wa mata, ta mutu kuma. Idan ta faɗi to shikenan lokacin ci yayi, da fakulu minha, ma'ana ku ci daga gare ta, a iba kuma a dafa, a yi komai, a iba a dafa. Ikon Allah, na ga Laraba sun soke raƙuma, ko wannan aya suka bi, bayan an soke shi kuma sai da aka suka ɗan yanka tozansa, suka yanke gashi na tozan, aka ɗan yanko tozan kuma daga suna ci a haka. Na ci ikon Allah, wannan irin al'ada ce. To kila ko wani aya, to kila wannan aya suke bi, amma kuma ku ci daga cikinta, ma'ana an kun dafa, in an yanka abu an fede an komai an dafa kuma shikenan ku ci duka. To amma dai ga abin da Allah ya ce, idan fa iza wajaba junuba, idan ta faɗi shikenan, ma'ana wa mata, ta mutu kuma ba a cin abu mai rai, da ta mutu kuma ta daina motsi, aka san lalle kuma yanzu kuma ranta ya fita, shikenan fakulu, ku ci min ha daga gare ta, in shi ito, in kun ga dama. Wa adimul qani'a, ku ciyar da mai wadatar zuci, allazi ya qana'u, mai ya qana, mai ya qana, ku ciyar da mai ya qana, mai wadatar zuci ai, allazi ya qana'u, wanda yake wadata, bima yuda, da abin da aka bashi, wala yas'alu, kuma baya tambaya, wala ya ta'arradu, bai gangaro, kila bai zuwa wajen ma.
To duk a rarraba a kai masa, an san wane yana nan, a kai masa, a kai wa wane, a kai wa wane, a kai wa wane, wane bawan Allah yana da buƙata amma kuma gashi ko ya zo wajen ma ba zai zo ba, to ka amanta da shi, a kai masa duk gaba gida. Shine mai yakana wannan ko, to ku ciyar da shi ko. Wa adimul qani'a wal mu'tarra, da kuma mai almajirin ma mai roƙo ɗin ma wanda zai zo ya kasa ya tsare, ce sai an ba mu. Duk dai su biyan a ba su, wanda shi ba ruwansa ma ya kama gabansa, ai rabona ne kuma dai wanda a kai masa. Wanda kuma ya zo ya kai a sa'il mai tambaya aulun mu'tar da wanda ya zo ya kasa ya tsare ma ya zo wajen, to shi ma a bashi ne. Kazalik.
كذلك سكرناها لكم لعلكم تشكرون.
Misal zalika taskiri, irin wannan sakarewa da muka yi, sakarna halaku, muka hore muku wannan raƙuma ɗin nan da bi an tunhara, cewa a soke ta, wa turkaba, kuma a hauta, wa illa in ba da haka ba lan tadi, ba za ka iya haka ba. Lola anna Allah, ba don Ubangiji tabaraka wa ta'ala sakhara al-ibla, ya hore raƙumi ɗin nan ba, man tafa ana bi hada, ba mu iya amfani da ita ba, li'annaha qawiyatun jiddan, raƙumi mai ƙarfi ne ƙwarai da gaske, in ya haukaci ba wanda ya isa da kaza, sai dai kuma a sa mashi, kibiya ma ba ta iya ma wani abu shi raƙumi, sai dai a sa mashi kuma a soke shi in ya abu. To kuma kafin ka iya wannan ma duk gaba gida za ka ga galibin masu kiwon su da iyawa din kuma ma kullum a cikin magani suke, kuma kullum a cikin kula da shi ake. Dama in za a kamanta mutum da haƙo, a ce mutum mai haƙo mai riƙe mutum a zuci, sai a ce kamar raƙumi. Duk abin da kai ma ko shekara nawa yana nan riƙe da kai, rana ike so ya gani, wanda ka zo ka kwanta a waje ko kaza kaza ka dai kawai zo ya jira wa mutum aka. To ana kula, mutanen duk suna kula da shi, in yayi fushi ana kula da shi. To kuma mutum ne kuma duk da haka mai yanzu da ka zo ka yi ma daɗin murya, ka yabe shi, ka kuma ya haƙura. Mai haƙuri ne duk gaba gida, da ka zo ka yi mai daɗin murya kuma ka yi mai kirari, ka shashafa shi ka, to kuma ya haƙura. Yana da haƙo, yana da haƙuri duk gaba gida, kuma Allah yana fahimtar da shi. Da haka shi kana so ya tafiya ma ba da duka zaka abu ba, ka samu mai daɗin murya ko kai ka dinga man waƙe-waƙe, shi kenan kawai dai zalau zalau zalau, abin da kake faɗa yake haji da ake cewa mai kora da haƙarami, mai kora raƙuma, ba da duka ba, da waƙa. Da wata rana ana tafi da Annabi sallallahu alaihi wanda daga cikin sahabbai yana rera raƙuman waƙa, suna tafiya har ma suka dinga gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma ga raƙuman mata, duk mata ne aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ka tausasa wa kwaikwayen da suke ko gilasan da suke cikin wayannan raƙuma, ba maza ne a ciki ba, jama'a hankula duk gaba gida. To ba dan Allah ya hore raƙumi ɗin nan ba, duk wayannan abubuwa da ba iya da shi ba.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
To Allah ya hore shi ne la'allakum tashkuruna ko, domin ku godewa in amin ni'imomina alaikum akan ku. Lan yanala Allah luhumaha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala naman da ake yanka bai zuwa wajen Allah, wala dima'uha, jinin da ake yanka bai zuwa wajen Allah. Me yake zuwa hadaran Allah? Tsoron zuciyanku Allah yake gani. Wannan kenan. Ko kuma lan yanala Allah luhumuha, naman da kuke yankawa na abu, la yarfa'u lahamu maqama shakhsi, naman ba wai shi zai ɗaukaka darajar ku zuwa wajen Allah ba duk gaba ki da. Wala dima'uha, ko jinin nata ba shi zai ɗaukaka, walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah zuciyinku. Inna man allazi yarfa'u al-abda, abin da zai daga bawa ɗin nan huwa al-amalu salihu. Inna man allazi yarfa'u al-abda, abin da zai daga bawa ɗin nan huwa al-amalu salih, shine aiki mai kyau, al-khalis, wanda yake bantu dan Allah, lahu ma'al imani, tare da imani. To kuma wannan wata fasara ce abu, ba wai jinin Allah yake duba ba. To hadisi ne ya fasara wannan waje, ingantaccen hadisin Musulmi daga Abi Hurairah ko, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban jikinku da kayanku da dukiyoyinku, a'a, yana kallon zuciyanku ne da ayyukanku. Wanda yake da hali ya yanka katon abu, wanda ba shi da hali iya ƙarfinsa, kowa iya ƙarfinsa. A ga an ce ka yanka, ka jawo abin yankan kayanka. Yanzu haka Allah ya hore wani shanu da yawa, ko Allah ya hore wani tumaki da yawa, ko Allah ya hore wani kuɗi da yawa, amma kaga ɗan tauran da zai jawo ya yanka wa Allah, to kuma abin zai baka mamaki.
Shi ɗin nan da yake da su da yawa, kyau ya jawo ƙatansa ya zo ya yanka wa Allah. Wannan wanda yake da kuɗi da yawa, da kyau ya kawo ƙatansa ya zo ya yanka wa Allah. Ba wai dan ko naman da yawa ya je wajen Allah, a'a, tsoron Allah na zuciyarsa shi ya amfani. Ta ce to tunda dai Allah ba ruwansa da naman, tsoron Allah ne zai ko ɗan ya ka ɗan jawo ai. A'a, kake haka. Kaga da Allah ya ce da Ƙabilu da Habilu su yi hadaya, su yi sadaka, dan aga shi Habilu sai da ya je ya zaɓo ƙaton rago a cikin ragunansa, ya zo ya ajiye. Shi kuwa Ƙabilu ya je duk kayan gonan ma wanda ya gana da kyau ba shi ba, ya je zazzabo dai abin da tun da dai wuta ce za ta ci, to yaushe za a je a kawo mai kyau duk gaba ki ɗaya. Sai Allah ya karɓi na wancan. Amma wajen karɓan zakka, shi mai zakka kai ya ce sai ya karɓi ƙaton ragon garke ko ƙaton san garke ko kuma wulaƙantacce dai, tsaka-tsaki, tsaka-tsaki shi kuma wannan. Wai wannan ana magana kai da kanka za ka yi sadaka, ko kai da kanka za ka yi layya, ko kai da kanka za ka yi hadaya, ko kai da kanka za ka yi abu, to iya ƙarfinka dai gashi na ake. Walakin yanalu taqwa minkum, tsoron Allah da yake naku na zuciyanku shine yake samun sa gabaki ɗaya ko yawwa.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Kazalika, haka nan, sakhkharaha lakum, Allah ya hore ta gare ku, litukabbirullaha, dan ku ambaci Allah ko ala ma hadaykum, a bisa abin da ya shirye ku akan sa, arshadakum, Allah ya shirye da ku, lima alimi dinikum, na daga alamomin addinin ku.
وبشر المحسنين.
Kai wa masu ihsani bishara, almuwahhidina, masu kadaita Allah, kai musu bishara da yaddan Allah da darajoji madaukaka da ba adadi duk gabaki ɗaya. Su ne waɗanda saboda ihsaninsu da kyautarsu har suka ba wa Allah waɗannan abubuwa da Allah ya ce musu, suka ba da jibi dai zamani irin na wannan na rashi da irin zuhudu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma rana hajjin bankwana manzon Allah sallallahu alaihi raƙumi 100 ya zubo a gabansa. Haka ya nuna ma wani abu wajen wannan Allah zai zo ya kawa tabaraka wa ta'ala. Raƙumi 100 Annabi sallallahu alaihi wasallam. To masu kyauta irin wannan wanda in za su ba wa Allah abu, abu mai kyau suke ba shi tabaraka, to kai musu bishara. Haka kuma wanda ma ba su da komai din amma yan ihsani ne, to kuma kai wa muhsinina da yan ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, to su ma dai kai musu bishara duk gabaki ɗaya masu kadaita Allah tabaraka wa ta'ala.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Dama wannan sura tun daga farko mun faɗa, sura ce mai ban mamaki. Duk wani nau'i ta sauka da dare, ta sauka da rana, ta sauka tafiya, ta sauka zaman gida, ta sauka zaman lafiya, ta sauka yaƙi, ta sauka Maka, ta sauka Madina. Akwai ayoyi wanda masu hukunci a cikinta, akwai ayoyi waɗanda kuma masu rikitarwa ne a cikinta, akwai ayoyi wanda an soke su a cikinta, akwai ayoyi wanda su suka yi suka a cikinta. Abubuwa dai duk nau'ika na karatu ɗin nan sai ga akwai a cikin ayat nan. To inna Allah yudafi'u, Allah yana ijewa, yana karewa, anil lazina amanu, ga mumine. Allah yana kare mumine. Allah mai yawan tsare mumine ne. Allah mai yawan ije bala'i ne, ture bala'i ma'ana daga muminai. Da fa'a in ya zo da ila, ma'ana ka miƙa kenan. Ka fadfa'u ilaihim amwalahu, ku miƙa musu kuɗinsu. Da fa'a in ya zo da an, ma'ana ka ture abu, ka kiyaye wani abu kar wani abu. To inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Yanzu Allah yana kiyaye muminai. Allah mai yawan kiyaye muminai ne. Yana kiyaye muminai daga gawa'ilal mushrikina, kulle-kullen nan na kafirai, da shirya musu kullun kafirai a cikin shirya musu kaza za su yi kaza, za yi kaza. Ba dan Allah yana kiyaye ma da duniya ma bata zaunu ba. Duk gaba ki da irin abin da Allah ya ba su na hanyoyin sharri da iya sharrin duk gaba ki ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala ko da makircin nasu ma zai iya gusar da dutse, da tazulu min halji ba za ta iya gusar da dutse, amma kuma Allah dai yana kiyaye mumine a bisa wannan kulle-kullen nasu. Ai gawa'ilal mushrikina shine kulle-kullen kafirai.
Inna Allah, Ubangiji.
إن الله لا يحب كل كوان كفور.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala la yuhibbu, bai son duk kulla kawanin, dukkanin maha'inci, mai yawan ha'inci, fi amanati, mai ha'inci a cikin amanarsa, mai yawa kawan, mai yawan ha'inci a cikin amanarsa, kafurun, mai yawan butulci, li ni'imati, ga ni'iman Allah. Wa humul mushrikuna, su ne dai kafirai. To Allah bai son su. Wa annal kafirina la maula lahu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai son mai wannan hali.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Ubangiji tabaraka uzina, an yi izini lillazina yuqataluna, ga wa'anda, ga muminai, wa'annan da ake yaƙarsu, bi annahum, da sababin annahum zulimu, an zalunce su, bi zulmul kafirina iyahu, sabida zaluncin kafirai da su. To yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu izini su kare kansu, su yaƙi su ma wa'annan da suke yaƙarsu don kariya, don kare kai, ba wai don su su yi zalunci ba, ko kwa don su kubuto da wani, ba su aka zalunta ɗin, amma ga wani ana zalunta su, kuma suna da hali, suna da ƙarfin iya kare masa, su ije masa wannan zaluncin. To an yi musu izini duk su yi wannan. Suka ce wannan aya tana nunawa ba haka kawai mutum ga zai zo ya haɗa mutane da yaƙi ba, sai da izini, sai da tsari, sai da shugaba, sai da kaza kaza, duk hukunce hukunce yana nan a cikin fiqhu. Ba wai haka kawai mutum zai ce yana yi wa Allah faɗa ko kaza kaza, ya zo ya faɗa wa mutane yaƙi ba, ba haka ba ne. To ga sharaɗi, ga dalili waɗanda aka yi wa izini ɗin nan ko bi annahum zulimu, saboda cewa an zalunce su, bi sabi annahum zulimu bi zulmul kafirina iyahum, saboda zaluncin kafirai da zuwa gare su.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne a bisa taimakon su ga wanda suka zalunce su.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Su waye ɗin nan wa'anda aka zalunta ɗin nan? Allazina su ne humul lazina, su ne wa'annan da ukhriju, aka fitar da su min diyarihi, daga gidaddajin su, bi gairi haqqin, ba tare da sun yi wani abu ba da suka cancanci a fitar da su din, fil ikraji, ba tare da sun cancanci a fitar da su ba, ba da gaskiya ba. Ma ukhriju, ba a fitar da su ba, illa an yaqulu, sai dan sun ce, illa bi qaulihim, sai dan faɗin su, rabbuna Allah, ubangi Allah shine ubangijin, wahdahu, shi kadai, ba gumaka ba. Wa hadha qawlu, cewa rabbuna Allah, qawlu haqqin, qawlu haqqin, haqqi faɗi ne na gaskiya ko. Wa hadha qawlu haqqun, wannan faɗin na cewa rabbuna Allah gaskiya ne. Fal ikraju bihi, a kori mutum dan ya faɗi wannan, ikhrajun bi ghairi haqqi, amma kora ce ba da gaskiya ba. Lalle ba su cancanci me ya zafi, lalle sun ce ubangijin mu Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma shi kuma a wajen wanda bai san Allah ɗin ba, ruwansa da Allah ko bai bauta Allah, ai kuma wannan babban bala'i ne. Ya ana zaune ana bauta gumaka, ku zo ku ce me suka ce da Annabi Ibrahim? Amanta min al-la'ibi, me ya farkon ayar ɗin nan? Amta min al-la'ibi, yawwa. Daga sa kake yi ne kai Ibrahim, ko ku dai wasa kake yi? To duk wanda ka zo ka ce ma Allah ne Ubangiji, yanzu za ka ga yanzu masu zage-zage da canjawa bayan Allah a rufai suna, me suka yi musu? Amma duk wani sunan banza ka ji an gaya musu, saboda sun ce rabbun Allah a aikace. Wa'annan sun ce rabbun Allah a faɗe duk ga baki ɗaya. To shikenan aka fitar da su daga cikin gidajensu. Kaga yanzu fitarwa ba da gaskiya ba ce. To
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Walau la difa'ullahi nasa, ba dan kiyayewar Allah ga mutane ba, ba'adahum bi ba'dhin, ba'arinsu ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye wa'yansu da wa'yansu, ya kiyaye rauna wanda ake cuta da muminai, ko ya kiyaye cutar kafirai ɗin nan da muminai, ba dan kiyayewa Allah wa'yansu da wa'yansu ba, to da duk duniya ma ba ta zauna ba. Wani yana nan yana haƙon zai make wani, ba dan ya san da ya taɓa shi ga hukuma, ga hukuma mai ƙarfi. Kaga yanzu Allah ya kiyaye wancan da hukuma, ma'anar hukuma dama kenan, ta kiyaye jini, ta kiyaye kaza, to abu. To ba dan kiyayewa Allah, ko wa'yan suna nan suna shirin su cuci wani muminin, To amma sun san ga wani mumini can mai ƙarfi shi kuma wanda zai tsaya bayansa, zai iya rama masa. To ba don wannan ba da duniya ba ta zauna ba. Ba don kiyayewar Allah Tabaraka wa ta'ala da musulmi da suka musulunta, mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ɗau makami suka kare masu addini ba, da duk nasara da yanzu ba kiristocin ma gaba ɗaya, duk wani mai addini ma da ba shi yanzu. Musulmi suka kare shi, saboda in dai zai shiga cocinsa ya je ya ta addininsa, ko ma me zai faɗa dai shi ya je can. Amma dai musulmi ba su taɓa shi ba, kuma ba su bar wani ba ma guje can ya zo ya ce zai taɓa shi ba, zai ce ya taɓa shi ba. To da wannan Allah ya kiyaye ma duk shauran addinatan. Za ka ga lalle a cikin abun nasara akwai tausayi, akwai ba yaƙi, akwai kaza kaza kaza. To kuma kafin zuwan musulunci wannan ya jawo an kashe su da yawa, an ƙona su da yawa, an halaka su da yawa. Amma tun da addini ya zo, musulmi suka zama musu garkuwa. Kuma haka ma musulmi suke zama su da kansu, kiristoci sun faɗa haka, kuma Yahuda sun faɗa haka. Musulmi su ne garkuwa ma duk wani ba su ba, duk su ne garkuwa ma wani ba su ba, duk gaba ɗaya. To haka za a gani kuma wayansu muminan suna da ƙarfi, su ne garkuwar wayansu muminan. In muminin ne, ba kuma kai ka zamanto kai ne ma sababin ma a cuci ɗan uwanka mai imani ba. Ba imani kenan. Wannan aya ba ta aiki ba duk gaba ɗaya. To ba dan kiyayewar Allah da shashin muminai zuwa wa'yansu shashi ba, ba dan wannan ba ko lahudimat dafullahi nasa ba'dahum bi, kiyayewa Allah shashin mutane bi ba'adin da ba'adin ko lahudimat sawami, da duk an rushe wajen ibadan nasara irin na wajen halwoyin nasara ɗin nan, da duk sai an rushe musu. Coci daban irin wannan ta cikin gari. Za ka kuma suna da wa'yansu cocikan kuma can cikin duwatsu da can cikin ramummuka da can cikin dai daji, kuma su je su zauna su ta ibadodinsu a can. To wannan ita ake cewa sauma'a, wanda za su je can su yi halwoyinsu a ciki, sun fita daga cikin mutane da kaza. To ba dan kiyayewa Allah da musulmi ɗin nan ba, can ma duk sai a bi su can aje a rushe ta ko wa biyahu da kuma irin waɗannan cocikansu na cikin gari. To ba dan kiyayewa Allah da mu'minai ba, nan ma ya rusa musu ita. Tsarin muminai ya hana, tunda addini bai yadda ɓata kuɗi ba, addini bai yadda ɓata kuɗi ba, kuma addini bai yadda taɓa wani wanda da yake kan wani addini ba. In yana son gaskiya dai an soke wannan ya dawo ya bi ga tunda Allah yake son bi, to kuma ga abin da Allah ya ce yana so, ga addinin musulunci da in ya ce bai yadda ba, to ya je ya zauna ya hukuncin nasa. Ai dai addinin sa ba zai ce ya sharri ba, ai dai addinin sa ba zai ce ya ƙarya ba, ai dai addinin sa ba zai ce ya cuci wani ba, ai dai addinin sa ba, ma'ana dai za a ga shi ma dai in dai ya karantarwa addinin zai ba, za a gan shi dai mutumin kirki ne, to ya je ya zauna a ciki. To musulmi kuma ba za su taɓa shi ba in a garinsu ne, su ne suke da ƙarfi a garin, ba za su bari a taɓa shi ba. Duk inda musulmi suke yanzu, asali tunda Bukhtunusar shi Farisi, mutumin Farisi ya zo ya rusa Baitul Maqdis duka baki ɗaya, ya kakkashe Yahudawan duk ya watsa su duka baki ɗaya, kabarin ya zama ba mai shi, ya zama ba mai shi. To kuma da Allah ya kawo kiristoci kuma suka zo suka gina cocinsu a wajen, cocinsu a wajen sai ya zama nasu shekara wajen ɗaruruwa su ne suke, shekara wajen 800 su ne. Sai da kuma Yahuda suka soma dawowa wajen, sannan suka zo, ai wannan kabarin annabinmu ne, ai wannan kabarin sarkinmu ne. Sannan kuma yaƙi ya dinga faruwa tsakaninsu. Kullum so suke su ƙwace wa'annan, suna cewa ba dan mu mun kiyaye shi ba, mun zo mun gina coci a wajen, da yanzu ma wa ya san ma in sun cire shi sun tona shi ina aka san sun kai shi. Haka suka dinga yaƙe-yaƙe tsakaninsu, sai da kalifan Turkiya na wannan lokaci ya ce to kun ga ku dai ba ku iya riƙe abin nan ba, in an ba Yahudawan ma tsarewa za su kuma sai nasaran ba su wajen ba, ko mu musulmin da muka yarda annabinmu ne za mu ziyarce shi ba su yarda mu je ba. Ya ce to a ba wa musulmi, idan an ba wa musulmi su ne za su Kalle ku da rama su muku adalci, kowa yake so ya zo ya ziyarce shi. Da ku da kuke cewa uban naku ne, da ku da kuke cewa kun yi kaza kaza, ya ƙwace ya ba musulmi, kuma duk suka yadda. Daga nan yaƙi ya ƙare. Da haka wajen har yanzu masallaci ne, kuma har ma sarakunan Misra da suka ƙara jaddada abin, duk suka yadda. To haka suke. In dai wannan shine gaskiya, ko maƙiyin musulunci ya san wannan duk gaba ki da. Wannan wanda suka ɓata sunan musulunci ko suka ɓata wannan ba abin a kula da su ba ne, amma dai musuluncin da musulmin na ainihi da shari'a da karatu da kaza kaza, wannan a kansa ake duk gaba gida. To ba dan musulmin ba, ba dan kiyayewa Allah da mumune ba ma, duk coci coci ma duk sai a fasa su duk gaba gida ko. Wa salawatu, da wajen ibadar kuma Yahudawa din su gaba gida, kana isul Yahudi shine wato wajen ibadar Yahudawa duk gaba ɗaya. Wa masajidu, da wajen bautan Allah mu musulmi kuma mai suna masallatai, duk gaba gida, lil muslimina, ga musulmi. Ba dan kiyayewar Allah da mu ba'ari yana kare ba, kiyayewa ba, to da duk sai a rusa wannan ko. Da masallatan da yuzkaru fiha, ake ambatan sunan Allah a ciki, kasiran, da yawa. A karar masajida, Allah ya jinkirta masallaci ya zo a ƙarshe saboda addinin ƙarshe ne, saboda addinin ƙarshe ne. Don haka Allah ya faɗi wa'yansu addinatai da suka abu. Wannan kenan. Ko kuma ya jinkirta masallaci, wahiya a alama kama, ita ce mafi girman muƙami, min gairi hada waninta, da annan taqdima la yaqtadi shay'an, domin gabatawa ko jirkintawa bai hukunta komai. Waye kai da aka gabata din, waye kai da aka jinkirta din, duk gaba gida. Dan an gabata mutum ba shine an ce shine yafi ba, la'anna taqdima la yaqtadi shay'un. Amma su dai al'adar mutane, wanda ya fin shi zaka fara faɗa. Kaka je ka faɗi wani ba wanda ya fin ba, wancan ya ce ka wulaƙanta shi. Kamar za a gaida manya, ko ne akwai darajojin su, sai ka faɗi su gwamnoni, sannan ka faɗi sarakuna, sannan faɗi kaɗa, sannan ka faɗi malamai, sannan ka sai an gaggaya ma, an kwakkoya ma ga yanda za ka ce, don kaka zo ka taɓo zuciyar wani. Amma kuma duk wannan maganar ba shi ba ne, mai girma yana nan da girmansa. To kasancewa Allah ya gabata su ba wai shine sun fi ba. So saboda ga Allah ya gabata wani abu kuma ba Allah fa minkum kafiru wa minkum mu'min. Akwai kafiri a cikin ku, akwai ma'ana kafiri yanzu ya fi mumini kenan, amma kuma shi aka gabata gashi. Yuzkaru fi hasmullahi, da ake ambatan sunan Allah kafira da yawa a cikin ta.
ولينصرن الله من ينصره.
Duk dai mai taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji ma zai taimake shi. Duk mai taimakon addinin Allah, ay yansuru dinahu, duk mai taimakon addinin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi.
إن الله لقوي عزيز.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ƙarfi ne ala kalki, a bisa halittarsa, ko azizun, mabuwayi ne, mani'un, hananne ne, fi sultani, a cikin wato sarauta sau kudurati da ikonsa, ba wanda ya isa ya mata kakkiya, ko ba wanda ya isa da tabaraka wa ta'ala, ma'ana zai iya taimakon su. To malamai sun yi maganar wannan waje. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai taimaki muminai in dai sun taimake shi, tabaraka wa ta'ala zai taimake shi. To kuma wannan shi aka fi gani, in dai da imanin nan Allah suka sa a gaba, ɗaya ma sai ya iya kora dubu, ko da aka sauƙaƙa ɗaya zai iya kora biyu, in dai da imani ɗaya zai iya kora biyu in dai da imani. To ya zo a cikin Baharul Ulumi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne, mai ƙarfi ne a bisa halaka maƙiyan addininsa. Amma kuma duk da haka ya ce da mu'minai su taimake shi, su taimaki addinin, ba wai dan shi ba yi da ƙarfi ba, a'a, dan kuma yanzu su ma su samu lada na taimakon addinin. Su kuma yanzu muminai ga ƙarfin Allah yana nan tabaraka wa ta'ala, yanzu kuma muminai sai su aikata takobunansu zamaninta da mashikansu abin suka da shauran makamansu. Yanzu kuma hukuma ita kuma ta yi aiki da iya makaman da yake hannunta, duk abin da ta kera ta kera don ta tare, ta tsare ƙasarta, ta kama hannun 'yan ƙasarta miyagu, ta tsare wa 'yan ƙasarta mutanen kirki, ko ta kama hannun masu makamai na ƙasarta don ta tsare wa 'yan da sai dai wukar yanka albasa, Sai dai wuƙar yanka albasa da wuƙar yanka nama a cikin gida kawai. Amma wani an bashi bindiga ma bai san ma yadda zai daita ba. Dukkan mu kusan majoratin mu haka muke duk gaba ki ɗaya. To ma'anar hukuma kenan ita kuma difa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd. To babban nasu wanda lamarin mutane yake hannunsu duk gaba ki ɗaya. To su kuma yanzu sai su taimaki Allah, su kuma su taimaki addinin Allah, su taimaki bayin Allah da kuma siyan makamai. Duk yanda shaidani yake da makami, hukuma ta zama tana da wanda ya fi nasa. Duk wanda ake tsoro yana da wani makami, hukuma ta zama ta yi wanda ya fi nasa. In siya ɗin za ta ce ta siya, in ƙwararru ɗin za su kuma ta ƙera, ba dan ta yaƙi wani ko ta a'a, dan kariya. Wa idulahu mastata'atu. Yanzu suka tambayi duniya, duniya suna cewa mu ƴan ta, to su duk waɗannan makamai da suke girkewa na me za su ce ma dan kariya, dan a ji tsoronsu. Yanzu da an ga ƙasa tana da nukiliya, to an tsoronta ake ji, bayan da za a yi a faɗa mata. Yanzu a cikin mu ƙasashen musulmi, Iran ɗin nan da gashi nan an san tana da makamai, tana da ƙarfin technology, tana da ƙarfin kaza kaza, gashi nan ba a shirya ita, amma kullum kuma tsoro ake a faɗa mata. Da an san an faɗa mata ba za a zauna lafiya ba duk gaba ɗaya. To duk ƙasan ma da take haka sai ta zama haka, ba wai wata ƙasa guda ɗaya ba. To mu kuma su sai mu taimaki Allah da irin waɗannan makamai na hannunmu cikin yaƙar maƙiyan Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma hukuma cikin yaƙar waɗanda suke yawo a kan ƙasa suke ɓarna. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada, wanda suke tafiya da ɓarna a kan ƙasa. To ita kuma hukuma ita za ta tsaya tsayin daka da duk abin da Allah ya bata na ƙwarewa, na ƙarfi, ta maganin. In ba haka ba hukuma ba ce, in ba haka ba hukuma ba ce duk gaba ki ɗaya. Duk wanda ya tsare kansa kuma yanzu shine hukuma duk gaba ki ɗaya. To in ta yi wannan ga abu, to su ba da duki rayukansu, su mumine su ba wa Allah rayukansu, su ba wa Allah dukiyoyinsu duk gaba ki ɗaya. Wanda zai iya zama sojan ya tafi ya ba wa Allah ransa, gashi ya zama sojan. Wanda kuma ba zai iya zama sojan ba, ba zai iya ya zo a shi kuma ya ba da kuɗinsa ga baki ɗaya, a taimaka duk ga baki ɗaya. To in suka yi wannan, sun samu alheri na duniya da na lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gode musu, duk da Allah da yayi wannan dan ya ga iya ƙarfinsu duk gaba ɗaya. To wannan kenan. To Allah tabaraka ta ce mai ƙarfi ne kuma mai rinjaye ne. Ga ya hore zai taimaki waɗannan musulmi ko zai taimaki waɗannan hukumomi masu kare jama'a. To ya ake ganin wani yaƙin kuma sai a watsa musulmi, ga imanin ga komai, amma kuma sai a ga wani yaƙin kuma kafiran kuma sun watsa musulmi ɗin duk ga baki ɗaya a wani yaƙi. To me ya kawo wannan? To kuma malamai suka ce i har yau ƙarfin Allah ne, kuma Allah ya yi wannan ne kuma dan jarraba. Yanzu idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya a hukuncinsa ya sa kullum musulmi ne suke nasara, za a samu kafiri a kan ƙasa? Me zai ce? Ashe su ne da gaskiya, addinin su ne da gaskiya duk ga baki ɗaya. To amma idan ya ga wata rana su yi nasara, sai ya ɗan so maganin kamar sai wata rana kuma ya ga an musu kaca-kaca, ce ashe dai iyawa ce kawai duk gaba ki ɗaya, ba wai wani dan addinin. To kuma kaga wata jarraba ta zo. To shi kuma muminin in ya ga kullum shine mai nasara, sai ya zama ma kuma ya yi sakaci, ya dinga alfahari, ya dinga ganin ƙarfinsa ne, ya dinga ganin kaza kaza. In ya san lalle tsoron Allah da ƙarfi na wajen Allah, Allah ne da sa, to kuma yanzu sai ya shiga wajen yaƙin da kyakkyawan zu. Mai Sayyidina Umar yake gaya wa duk rundunarsa, yake cewa to kafiran sun fi ku yawa, sun fi ku makami, so abin da kuka fi su kawai imani. To in kuka bar imani kuka shiga barna, to yanzu kun yi daidai da su, to kuma sun rinjaye ku ta wajen makami, su za su yi nasara kenan. Dama da abin da kuke rinjaye su kawai da imani, da abin da kuke rinjaya su kawai da imani. Amma in kuka bar imanin nan kuma kuka, to kuma yanzu kun yi daidai da su, dukkan ku shaidanu ne duk gashi nan ga. To kuma Shaidani mai makami shi zai rinjayi shaidani mara makami duk gaba ki ɗaya. To kila Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin wannan dan shi kafirin kan kuma ya ga, oh, to sai ya zama wani kira ne da ai haka zaka ce to ba a so ya musulunta, ana so, an kuma Allah ya shirya wa'yansu dai dan wuta tabaraka wa ta'ala. To shi kuma yanzu musulmi ya san nasara a hannun Allah take, sai ya yi ƙoƙari kuma ya yi haƙuri, ko ya ga an rinjaye shi dai ya san hukunci ne na Allah, kuma zai duba ya ga ta ƙaƙa abin ya zo, ta ƙaƙa abin ya zo, kaza kaza, kuma ya gyara. In ba haka ba shi ma da zai ga kullun shi zai dinga nasara, kullun shi zai dinga nasara, sai ya girman kai duk gaba gida. Yanzu sai na Umar cire Khalid bin Walid ya daga kwamandancin yaƙi. An tambaye shi saboda ya rubuta, wallahi ba na cire ka dan kiyayya ko dan kayan mun wani laifi ba, na ji tsoron musulmi dai kasu je su wa Allah tarayya da kai, saboda bai taɓa karyewa a wajen yaƙi ba. Kan musulmi ce in baka ja yaƙi ba ba za a yi nasara ba. Shikenan abin da sai na Umar shi kuma ya gano duk gaba ki ɗaya. Yace da sai na Abubakar ya sauke, sai na Abubakar ya ce wallahi takobin da annabi ya zare ba zan mai da ita cikin gida ba. To da haka musu suke cewa wai me yasa Khalid bin Walid bai taɓa faɗuwa a yaƙi ba? Suka ce saboda manzo Allah ya ce mata takobin Allah, ran da ya faɗa yaƙi kamar an karya takobin Allah kenan. Takobin Allah ba ta taɓa kaza kaza. Da haka sai na Abubakar ya ce wallahi takobin da manzon Allah ya zare wallahi ba zan mai da ita cikin gida ba. To shi kuma sai na Umar ya ga to kuma ai yanzu garin takobin Allah din kuma aje wani abu ya shiga a irin shi kuma yaƙininsa da kaza. To kuma yanzu da ya sauke shi kuma kowane musulmi ba kuma so yake shi ma ya yi ƙoƙari, ya san dai nasarar ta Allah ce, ƙarfin zuciyar na Allah ne. To wannan kenan. Allah yana yin haka domin su kafiran su ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma su ga cewa lalle waɗannan su ne akan gaskiya, yanzu yanzu ruddu kuma da abi ba dan imani ba ma, ba dan kawai dan dai ai nasara. To kuma dan shi mumini kuma ya zamanto ya bi Allah dan Allah da imani da gaskiya da ta bayyana a gare shi dalilai, sai ya samu ladan wannan. Ba wai dan kawai dan ya ta tamore ko zai samu nasara ko a'a, ya bi Allah dan Allah kenan. To wannan kenan. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa musulmin su karye a yaƙi, ƙila sabida wani laifinsu, wani zunubinsu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka karye a wani yaƙin dan ya yafe musu kuma wancan, dan ya wanke su. Da yawa wata masifa takan samu musulmi saboda bima kasabat aidi, saboda abin da hannunsa ta jawo masa. Wai duk da haka ma Allah ya yafe da yawa. Duk wannan masifu da suke samu mu saboda laifuffukan mu ne. Wai afu an kasa Allah wai ya yafe da yawa, Allah kai ta yafewa da yawa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai dan Allah ma ya yafe da yawa. To kuma sai ya zamanto karyewa amfani ne ga su musulmin, kuma wa'azi ne gare su. Dan ga karyewa da aka yi ranar Uhudu, ai haka sai ta zama wa sahabbai wa'azi, suka san lalle saba maganar manzo Allah haɗari ce. Duk da gashi saba magana ta jawo har shi annabi ya so ya kusa rabuwa da ransa, ba dan Allah ya kiyaye ba. To kuma ya ta zama musu wa'azi. To wannan kenan. Sannan kuma shi dai musulmi ba asara a wajensa, shi kafirin ne taɓaɓɓe, ko shi wanda aka zalunta ba asara a wajensa, azzalumin ne taɓaɓɓe. Wa'annan bayan Allah da ake kashewa ko wanda aka kakkashe sun yi shahada, sun tafi wajen Allah, Allah ya ba su babbar aljanna, ya ba su babban matsayi. Ba su isa su je firdausul a'la ba, ba su isa su je illiyina ba, ba su isa su je maq'ad sidiqin ba, amma kuma kashe sunan da azzalimi ya zo ya yi ya sa sun je, shi kuma zai shiga darakatin na wuta, rifi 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 na wuta. Waye asara? Ko ba kashe mutumin nan ba zai mutu, kuma mutuwa ɗaya ce, sai dai a ce sababanta da yawa, mutuwa ɗaya ce. Kuma zai yiwu abin da idan mu yake gani, abin da idan mu yake gani ba shi ne abin da yake faruwa ba. Allah duk mai iko ne. Yanzu idan aka zo za a yi wa mutum tiyata ko za a yi wa mutum ɗinki, Ya ɗan ji ciwo a jikinsa, sai a zo a yi ma wata allura, sai a zo sai wajen ya disashe, mutumin nan bai jin zafi. Kai yanzu kana gani ana wa mutumin nan allura, shi za ka yi wai wane yana shan wuya, wane yana shan zafi, ai shi kuma bai san ma me ake masa ba. Kaga wani abu a zahiri, to zai iya yiwuwa da Allah ya sa za a kashe wannan musulmi ɗin nan, Allah ya ɗauke ransa ma, ko ya ɗauke man zafin ma, ko mutuwa ne zai mutu don ya samu amfani, ko kuwa ko Allah ya ba shi haƙuri, wannan haƙurin ma ya sa bala'in bai ji shi ba duk gaba gida, bala'in bai ji shi ba duk gaba gida. Wayansu bayan Allah sun yi haɗari, shi ɗayan sai da ya wajen kwana ma 3 a asibiti sannan ya farfaɗo, sannan ya farfaɗo, ya yi kaca-kaca jikinsa, sannan ya farfaɗo ya so ce wai me wannan a fuska ta ne na ji ta ɗaure ɗinki da aka yi masa. Sai aka sa kuwa kuma me na kuka, aka ce an gode Allah ya dawo, ya dawo, ya dawo daga ina? Aka ce a huta tukun, ai haɗari kuka yi, yau kwanan ka 3 a sume, an zaci ma an mutu kaza kaza. Dan halara ne mai ban dariya, sai ce ashe mu daina jin tsoron mutuwa ba, eh ina san ma an yi wani abu da haɗarin da ya mutun da ɗinke-ɗinken da waye ɗin duk gaba gida bai san ma an yi ba, bai san ma an yi komai ba a ciki. Da yake mai ban dariya ce ashe mu daina jin tsoron mutuwa ma, ashe ma dai ba wani abu ba ne dai kaza kaza. Sai da tana zaune a wajen sai da Aisha radiyallahu anha, sai ta ce in mutuwar ta gaskiyance ai sai a sani. Wa'azi ita kuma abin da ya faɗa gaskiya, amma kuma kawai wani shaidani ya ce ashe mutuwa ba komai, bari a yi ta abu. Kila in mutuwar gasken ta zo sai a fakasham na an ka gida haka, wannan ganin abin za ka yi kuru-kuru. To wannan kenan. An samu bayin Allah ba. Akwai matar da wallahi tallahi ni na ta gaya mun ma da bakinta, ta gaya mun da bakinta, haihuwa ta yi ita kuma ya zamanto sati guda a sume, sati guda a sume, sati guda nan sai dai iyayenta mata da yan uwanta mata a yi mata wanka dai, a gogoge mata jiki, a sa mata kaya dai, a kwantar da rai kawai ake jira ya tafi. Sati guda, har sai da satin nan ya yi sannan ta dawo. Ana ta murna ai ta dawo. To wai ita ina ta je? Ai ba wani waye ta je ba, suna kan dakalin, akwai wani ƙofar gida a cikin lungu an san, ai suna kan wannan dakalin ita da wayan yara a nan suke zaune kawai, nan ake. To me kuke ci? Ai wannan yake kawo musu abinci da komai da kaza har satin nan daga Allah. Ita wannan tana nan kwance gaban mutane, tana nan gaba. Shehin ya ba mu labari a irin wannan karatu da ake aiki ma ya taba irin wannan cuta kusan sati a sume, ana ta jiran mutuwa duk gaba ɗaya. Sai da ya faru aka gaya masa, shi kuma ya gansa a cikin wata gona, a cikin garkar su ina su mangwaro su waye duk gaba ɗaya. Duk in lokacin cin abinci yayi sai wani ya gaya musu wani karatu su yi, sai su ta tsinko abin da Allah ya zai dawo wajen mu. Ga lokacin ya ce a gaya mutum, ya ce ba zai faɗi karatun ba, ya yi fushi, ce muna ji yunwa ba za ka faɗa mana ba, wai ba za ka faɗa mana ya dawo wajen mu kuma na. Sai aka dinga muna ya dawo, ya dawo, ya dawo, alhamdulillah ya dawo. Ta shi wallahi da an ƙyale shi ma su ya tare ta cin daɗin nan nasa. Kaga da yawa mutuwar da muke gani, ko a yanka mutum a uzubillahi Allah ya kiyaye mu, ko a ce an jefa mutum makami yayi kaca kaca a uzubillahi, wannan jiki muke gani. Kila shi yana can cikin ni'ima, ko ai haɗarin ma zuciya duk ta abu, kaga mutum kai ya fashe ko kaza kaza, kai ya bawa buhunsa gashi nan kana kallo, shi ko yana wajen Allah, yana aljanna. Da haka ma Allah ya ce ko kan mu ce masa matacce, kai wala ta hasibanna ma, ko ma zato ma kan mi, kai fa ka ɗauko kai, kai fa ka ɗauko hannu, amma wai ko ka raya wa zuciyarka ma, sai dai ka ce ga kan rayayyen nan, ga hannun rayayyen nan, ga kaza kaza. Kuma ba wai faɗan baki kawai ba, har zuciyarka. Wala ta hasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, ko zato ma ka kai duk gaba gida. To su masu mugunta din, masu kashewa din, su ne suka yi asara.
Kila wannan da aka yi masa ɗin nan, Allah ya karɓa masa, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya buɗe ma aljannarsa tun daga nan duniya. Jibi Habibun Najjar tun daga nan duniya Allah ya laita qaumi alamu ma gafara li rabbi ta'ala. Kila da ransa ma ya shiga aljanna duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. To ganin wahala, ganin abun Allah ya kiyaye mu shi yake dama, amma shi wanda aka yi wa mugunta aka masa, amma kuma ta zama ma amfani, ta zama amfani. Shi wanda ya mugunta shine da ya ta kwabewa, shi zai je ya shiga wuta. Farkon abin da za a yi sabunsa jini, mutane su ji wannan magana. Farkon abin da za a yi sabi a kansa jini, don me aka zubar da shi, don me aka zubar da shi? To kuma yau jini ya zamanto wasa, shi ake zubar da shi wasa. An rasa yanda za a yi, an rasa wanda zai iya karewa, an rasa wanda zai iya kaza kaza. To yake nan mumine sai su yi haƙuri, san daga Allah ne, iya ɗan abin da Allah ya ba su na addu'o'i, iya ɗan abin da Allah ya ba su na kariya kai su yi, amma sun san daga Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ɗanɗana ɗan adam mumini azaba biyu ba, azabar wannan mugu sannan kuma daga azabar Allah tabaraka, Allah ba zai ma haka ba, shine da ya shiga uku. To kila Allah yana wa muminai irin haka ne dan ya kai su wani matsayi. Domin an samu wani daga cikin ba sahabi Amir ya shige da wani mutum, Hajjaji bin Yusuf Sakafi ya tsire mutumin, ya rataye shi, mutumin kirki ne amma ya kashe shi, ya tsire shi. Shi wannan bawan Allah sai ce, oh Allah, haƙurin ka yayi yawa, amma Allah haƙurin naka har ya cuci bayin Allah. Saboda tsabar gigicewa har ya so mu gaya wa Allah, Allah haƙurin ka yayi yawa, ka ƙyala wannan ɗan iska Allah yana ta halaka bayin Allah, wannan irin haƙuri ne. To Allah in haƙurin ka ƙyale dan ya, to ai kuma yanzu haƙurin yana cutar mumine Allah, haƙurin naka yana cutar mumine. Saboda tsabar gigicewa ya faɗi wannan. Sai da ya kwanta bacci sai ya barki ga sha aljanna, sai ya ga wannan mutumin da aka kashe ɗin nan ya san shi, sai ya gan shi a wani irin muƙami babba a aljanna. Cewa da kai ne kaza, ya aka ka zo nan? Sai ya ji an gaya masa an ce da kashe shin da wannan hajja haƙurin da ne na bari a kashe shi ɗin nan shi ya kawo shi nan wajen. Dama ina so ya zo nan ne, da ba a make shi ba kuma zai zo ba. Allah kai mana mai kyau, Allah, Allah mun tuba, Allah kai mana mai kyau, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyaye mu. To Allah ya ga da ba a make shi ba ba zai zo nan ba. Yanzu hajjajin ta fale masa, in Allah ya gafarta masa yayi abun, Allah ya gafarta masa yana aljanna, in kuma abu shi yana wuta, wannan yana abu. To daga lamarin Allah ne, amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai taimaki muminai, ya ce zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Na farko yanzu ka yi ƙoƙari ka zama muminin nan, wannan hanya ɗaya kenan. Ka yi ƙoƙari ka zama muminin nan, ka zama bayan bawan Allah, ka zama muhsinin nan, ka zama sannan kuma ka zama mai taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. To shikenan Allah zai taimake ka. Ba'arin manya ya ce, ba'arin manya ya ce, za ka ga masu yaƙi, yaƙi biyu ne. Yanzu kamar hukuma da za ta yi yaƙi ko za ta yi abu, za ka ga yaƙi biyu ne. Hukuma tana yaƙi da makami da tako da bindigogi da kaza. Akwai muminai kuma bayin Allah a gida, su kuma su ne wa hukuma yaƙi da addu'a. Ita hukuma tana fagen daga tana yaƙi. Ita hukuma in dai daga sai hukuma ɗin take, za ta yi maganin duk wani shaiɗani, za ta yi maganin ta fito fagen daga yaƙin. To shi kuma mumini dole ne a kansa ya yi mata addu'a Allah ya taimake ta. Ba sai an bashi kuɗin komai ba, ba sai an bashi kaza kaza ba. To in wannan yaƙi biyu suka haɗu, yanzu yanzu za ta yi nasara. In wannan yaƙi biyu ya haɗu, yanzu yanzu za ta yi nasara duk gaba ɗaya. To sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana taimakon muminai duk gaba ɗaya. Bare a cikin muminan nan za ka samu wani a cikinsu ya haddace ƙur'ani ma a cikin muminan nan. Yanzu annabi ne sai dai ba a yi man wahayi. Annabi ne sai dai ba a yi man wahayi. Za ka samu a cikin muminan nan wani ya kai ihsani ma duk gaba ɗaya, ya ga wani fage. Annabi ne sai dai ba a yi man wahayi. To yanzu wannan shi kuma Mala'ika Jibrilu zai zo ya taimake shi, Ruhul Qudus. Sannan mala'iku za su zo su taimake shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan har tashin kiyama kuma. Har tashin kiyama kuma. To yanzu in dai muminin nan ya sa kuma hukuma gaba da addu'a, ita kuma ta sa shirin taimako din, yanzu yanzu a ga an yi nasara. Amma muminin bai sha ba wajen hukuma, bare ya tsaya ya mata addu'a duk gaba kiɗa, ya rasa ga da mai zaluncin wannan banzan da ita, wai wanne ne wanne diya abu wanda ma'ana dai mu gyara duk gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shige mana gaba, Allah ya taimake mu, albarka annabi, ya kare mu da rundunarsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya santa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Haka kuma in an dawo wajen yan hadara, su ma haka, ba da Allah yana kare wani tajallin da wani tajallin ba, da zuciya ta rushe duk gaba gida. Ba da Allah yana kare ruhi daga sharrin nafsu ba, Allah yana maganin nafsu da ruhi ko? To lahuddima sawami'u, da an rurrusa rukunan shari'a a jikin wannan walin, da walin sai ya bar rukunan shari'a, nafsu ta yi nasara kenan. Lahuddima sawami'u, sai walin nan ya bar rukunan shari'a. Wa biya'u, sai ya balla daban ɗariƙa, sai ya balla daban ɗariƙa. Wa salawatu, sai ya ban makaman haƙiƙa. Wa masajidu yuzkaru fi hasmillah, sai zuciya ta rushe, masallacin da ake zikiri da yawa a cikinta, zuciya kenan. Ma'ana ma'arifa, ma'arifa in dai aka bar rukunan, in dai aka bar rukunan shari'a, aka bar ladaban ɗariƙa, aka bar muƙaman haƙiƙa, zikiri ba zai shiga zuciya ba. Ma'ana a ma'arifa, zikirin Allah. Duk mutum da yake son zikirin Allah, wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kasira, zikirin Allah ya haske a zuciyarsa, ya abu, to ya riƙe rukunan shari'a, ladaban ɗariƙa, muƙaman haƙiƙa, muƙaman haƙiƙa. To shi kenan yanzu zuciyarsa sai ta haske, ta kaza kaza, sai nafsu Allah yanzu jamala ta yaƙi jalala kenan, shi kenan Allah ya ɗora ta, kamala ta faru, Allah ya ɗora ta nasara akan ta duk gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, sai nafsu ita kuma ta abu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yi haka ba. Duk wani nau'i, duk wani zamani da za a shiga, duk yawan kafiran, ko ko duk yawan mankiran, ko ko duk yawan kaza kaza, sai Allah ya taimaki muminai dai daga falalansa. Allah ka taimaki, Allah ka samu zama muminai din, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan. To sai an rusa wannan. To masajid da masallatai yuzkaru fi asmullahi kasira, da ake ambatan sunan Allah da yawa a cikin ta. Kila duk waɗannan ma sun shiga, tun daga biyau din da na kafin sa din duk gaba da, tun daga sawami'u da biya'u da salawatin din da masajin duk ana ambata. Ko a'a yanzu wannan wa yuzkaru smullahi na wannan masajidi ne. To wayan ta wannan tun kafin a soke addinatansu ne kaza kaza, amma dai har yau dai abu yana nan duk gaba ki. Kuma har yau za ka ƙasashen musulmai, in dai musulunci suke, in dai kaza kaza, ba ruwansu da taba cocin nasara, ba ruwansu da taba sauma'asu, ba ruwansu da taba kaza kaza, su koma can inda suke je su ta abubuwansu duk gaba ki ɗaya. Da masallatai da ake ambatan Allah da yawa a ciki.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su muminan nan da Allah ya taimaka su ne allazina wa'annan da in makkannahum fil ardi, in muka tabbatar da su akan ƙasa, yanzu muka ba su shugabanci akan ƙasa, suka zama su ne wakilanmu akan ƙasa, to ga aikin da za su in suka zamanto masallacinsu ƙasa ne, gidaddajinsu ƙasa ne, garuruwansu in hukuma ne ƙasa ne, duk gaba kiɗa. To inda in mun musu haka ko in makanna fil ardi ko bi nasrihim, da taimakon su ala aduhim abu samakin su, aqamu salata, za su tsaye da sallah, wa atu zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi horo da abu mai kyau, wa nahaw anil munkar, za su yi hani abu sa munkari, abu mara kyau. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la yansuru haula'i, lalle masu wannan abu Allah zai taimake su.
Waɗanda in ya taimake su nan za su tsaye da sallah, za su ba da zakka ta farilla da sadaka din, za su horo da alheri, za su yi hani ga munkari. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala lalle zai taimake su. Kuma wannan ko a cikin mu masu addinin musulunci ko kuma a shauran wa'ancan din ma duk da aka faɗa din duk gabaki ɗaya, bakiya tana nan har yau. Za ga akwai mutanen kirki a cikin kowanne jama'a wanda za su faɗi alheri, su faɗi gaskiya, su faɗi duk abubuwa duk gabaki ɗaya. To.
ولله عاقبة الأمور.
Marji'uhu, makoma kowane lamari zuwa ga Allah ne.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Tasliyatun, wannan ban haƙuri ne ga manzon Allah, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ban haƙuri ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan sun fa in yukazzibu wa in yukazzibuka, in wa'annan mutanen Makka sun karyata ka, wa'annan mutanen ka sun karyata ka ya Rasulullahi, ya haƙuri. Faqad kazzabat qablahum qaumun Nuh, kafin su mutanen annabi Nuhu ma sun karyata Nuhu. Kazzabu Nuha, qaumu Nuhu, mutanen annabi Nuhu, kazzabu Nuha, sun karyata Nuhu. Wa Adun, Adawa ma qaumu Hudin, mutanen annabi Hudin, kazzabu Hudan, sun karyata Hudu. Wa Samudu, Samudawa ma qaumu Salihu, mutanen Annabi Salihu, kazzabu Salihan, sun karyata Annabi Salihu alaihi salatu wassalam.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Mutanen Annabi Ibrahim ma kazzabu Ibrahim, sun karyata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa qaumu Lut, mutanen annabi Lut ma kazzabu Lutan alaihi salatu wassalam.
وأصحاب مدين.
Mutanen Madiyana ma sun kazzabu Shu'aiban, sun karyata annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam.
وكذب موسى.
Musa ma, Annabi Musa ma an karyata shi, kazzaba hulkin tun ɗayan wansu sun karyata shi. Wa Fir'auna, da Fir'auna su ma sun karyata shi.
فأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Sai na dakata wa kafiran, ba wai dan na ƙyale su ba malam, dan iya mugun tanadi malam, sai na ƙyale su su ta yi su gama kamar sun fi ƙarfi na ma ba zan iya musu komai ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko shine istidraji, kafin ga kamun ga kai mutum ma ya ga ai ya fi ƙarfi, ya daɗa zarcewa ma cikin abun ma, a dinga ai abun ma ya shedancin ma ya mar ya zama ma ado. To ran da Allah ya danke shi kuma kowa sai ya ji tausayi, kowa sai ya ji tausayinsa duk gaba kiɗa. Sai na jinkirta musu bita akidar iqabi, da jinkirtawa uquba bata same su ba. Sun ma akantu, to bayan haka kuma sai na kama su bil azabi, da azaba.
فكيف كان نكير؟
Ya kaga kamawa ta ranar da na kama su, ya Ubangiji, lalle kan sun kamu. Allah ya kiyaye mu, lalle Allah kan sun kamu. Ma'ana huwa kyau mauki awwa, ya kaga kamawa ta da na ranar da na kama su, ma'ana sun kamu. Shi ikon Allah, Allah da kansa yake ta atawa sau bi, wai su kafiran nan wai wasiya suke yi ne su ce ga abin da mutanen Nuhu wasiya suke ne su ce da mutanen Hudu, in kun zo ga abin da muka gaya Nuhu kuma ku gaya mar haka. Su kuma mutanen Nuhu, wato su kuma wasiya suka yi wa Samuda ne su ce ga abin da muka faɗa kuma an mun zo ku faɗa haka. Su ma haka suke wa mutanen ko haka dai, haka dai, haka dai, har kuma zamanin mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga shaidanci iri ɗaya ne. Abinda shaidanin zamani kaza ya faɗa, shi na wannan kaza zai faɗa. Shi abin da munkirin zamani kaza ya faɗa, shi wancan zai faɗa, shi wancan zai faɗa. Don haka ma hasu baye ma suka ba da wata ƙa'ida, suka ce kun ga don Allah duk wanda zai aiki ya aiki. Madal inkaru wa madar raddu alaihi, inkari ya musu ya gama kuma raddi a kansa. Duk abin da wani zai faɗa, abin da wani ya faɗa bayansa. Wannan tun zamanin Muhiddin bin al-Arabi Hatim, tun da ya fito Hatim mai ya ce ina waliyai ku yi aiki kawai, ina a rufe ai ta danna halara, ku san sirrin ku dai, ku san inda za ku iya faɗa sirrin, ku san abin da shari'a ta yadda ku faɗa, akwai abin da shari'a ba ta yadda ku faɗa ba, gashi nan bin tsarin Qur'ani. Illa man nazila lahu Rahman wa qala sawaba, sai wanda Allah ya mai izini yake da izini kuma daidai shi zai faɗa, daidai zai faɗa. To in kuka san haka duka ba ke ba mutum ya zo ya ta jawo asraran Allah a sare kuma ya ce shi ai ba za a yi ma'a ba, wannan ake shi wannan ai gwara ma mashayin giya da shi, gwara mashayin giya da shi. To mai duk da Allah ce kowa ya aiki, duk wata shubuha, duk wani abu da wani zai iya kafa hujja da shi ta an yi kaza, na ba da amsarsa. Kasaita kenan ba, kuma ya ba da amsar da gaske ne. Muhiddin Shekul Akbar, da haka su bayan gaba ɗaya suke ce ma shehi babba mafi girma ma duk gaba gida ya ba da amsa komai. To wani bai iya shiga cikin waɗannan manyan littafai ya gano ba, To kuma alhamdulillah ga littattafai nan ƙanana duk ana ta tsatsamowa, ana ta tsatsamowa, ana ta tsatsamowa, ana ta tsatsamowa, duk ana faɗa duk gabaki ɗaya. Har dai yanzu zamanin kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wata hujja ce ba a ajiye ba. Ƙananan littattafai a ƙanƙanin magana Shehu dan dai kowa irin mu masu fahimta. Haka yake tacewa, haka yake tacewa, haka yake tace maganganu, haka yake tacewa, ya ta ajiye maganganun duk gabaki ɗaya. To duk ba za a yi abu kaza shi shaidani ko in hujja ce ba zai bu ba, dama bai san abu. Muradinsa dama kai da kake tafiya ya tsayar da kai, ba wai dan ya gane ba. Allah ya gaya mana kafirai in sun je lahira sun ga azabar da yake, sun ga kaza, za su yi Ubangiji kamar da mu duniya, lalle za mu yi imani. Za Allah ya ce walau ruddu la'adu. Duk da sun ga lahira, sun ga Allah, sun ga azaba, sun ga jahannaman, sun ce Allah wallahi da zan mai da su da sun koma. Dan haka su baya suka ce ganin abu ko sai ka ji dalili duk banza ne in ba imani. Ka yi imanin ma tun kan ka ji dalili, ka yadda da abin tun kan ka gani. Ranar Hunaini wani sahabi ya ce da manzo Allah sa, ya Rasulullahi, wallahi na ga wa'ansu mutane ba ɗaya a daman ka ɗaya kaza yana, sai manzo Allah ce amma da ba ka da imani sai yanzu ko. Yace irin wa'annan abubuwa mai imani cikakke bai cika ganin su ba. Yanzu wani sahabin washe taɓa ganin wani tare, amma dai ya imani annabin Allah ne, bari ya mutu a gabansa. Wannan shine imani. Ba sai ka ga, sai ka yi, ka kasa, ka yi kici kici, ka kasa, kuma sannan ka ce ka imani. To Allah ya karɓa dai, amma dai kyau ka yi imani ma ba kafin ka ji ma hujja duk ga baki ɗaya. Wannan shine soja ka ce yes sannan ka ce to kuma me dalili, a sai ka yi ka aikata to duk ga baki ɗaya. To wannan kenan. To duk haka, duk kafiran haka suke gaya wa abu, ba wai dan sai abu ba. To haka su kuma mumine duk raddi inkari duk an gama, raddi an gama. Kullum in ba haka ba har a mutu a cikin inkari za a zauna, a cikin raddi za a zauna. Ba su ba ku kun yi aiki ba, wannan ƙarfi naku ba ku bari, ba su bari kun yi amfani da su ba, wannan ilimi naku ba ku bari sun yi amfani da su ba, duk kun je zancen kaza kaza kaza. A'a, duk ba haka ba. To duk shi kenan yana jinkirta musu ko, amma ranar da na kama su ya kaga kamawa ta.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Wa qasrun mashi. Faka ayin ai kan min qaryatin da yawa na daga alƙaryatu a halaknaha muka halaka ta, wa hiya zalimatu ita ai ahlaha mutananta azzalimai ne bi kufrihin da kafircin su. Fa hiya khawiyatun sai ga ta rusasshiya malam saqidatun ta ruruso ta fado ala urushi hawa to a bisa rufinta duk gabaki da su kufi ha a bisa rufinta. Wa kam da yawa min bi'irin na daga rijiyoyi mu'addalatin matrukatin za ka ga yanzu an batta kuma bi mauti ahli hasabi da mutanenta sun bari. Yanzu in kana shiga irin ƙasashen tarihi ɗin nan duka, kaje ka ƙasashen Samudawa, kaje ka ƙasashen Adawa, kaje ka ƙasashen kaza kaza kaza, ga ginannuka nan, ga shine wannan ginannuka da ake cewa na mutanen da, ko ginin Rumawa din, ko ginin wane ne, ga ginannuka na wa'ansu ginannuka har yau suna nan da ƙarfin su da adansu, kuma har yau an kasa yin irin su ma, an kasa yin irin su ma. A ina masu din? An rusa su rijiyoyinsu, ga wata wannan rijiya za a ce mata kaza, rijiyar Annabi Salihu da annabi ya zo shiga da sahabbansa, har sun ebi ruwanta sun kwaba gari da za a yi gurasa, sun ka annabi ya ce ku kifa, ku kifa rijiyar da halakakun za ku yi abu. Wannan garin da kuka kwaba na gurasa duk ku ba dokunan ku duk gaba ki ɗaya. Ka sha ruwanta ma bala'i ne. Yanda in ka sha ruwan masallaci na zikiri da kaza kaza zai zama ma alheri, hakan ka sha ruwan wajen bala'i ma shi ma bala'i ne duk gaba ki ɗaya. Kowane abu yana samun alherin wajen nasa. Warai da gaske annabi ya hana su sallallahu alaihi wasallam, ce wajen ma ku shige duk a dudduke, kowa ya duddukar da kansa kuna mai kuka, in ba haka kan ma a dan gano a ce ragowar su ne. Kan ma a ce ragowar, kowa ya dudduka yana dukar da kansa ma ya shige. Birin mu'addalatin da rijiyoyi duk ga sunan maturukatin an bata ko bai mauta ahliha saboda mutuwar mutanenta, wa kasarin ga manya-manyan benayen su nan mashidin wanda an gina shi, ginannukan su gashi nan yanzu an mai da shi ma na museum, UNESCO ma haita ce yanzu nata ne duk gaba ɗaya. Ita bata ga wa'azin an halakar da masu ko kawai gini ne mai kyau ya zama na tarihi, dubu kaza aka yi shi shekara dubu kaza. Yanzu wanda suka gina duk da na gyaɗa na tafisa su suna ina?
Duk ga nan sai ga ana ta tono kaburburan su malam, wani ka kalli gawa ta sama ya ta baka dariya, da shi ne sarkin duniya duka baki ɗaya a ciki duka. Ga Allah kai mana mai kyau. To da ƙasar mashidin da ginan dukansu kuma rafin wanda aka ɗaukaka shi kalin, sai ga sun wofanta bi mauta ali hasabi da mutuwar mutanen ciki.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Wai ahalin makka su yanzu mutanen makan nan ne, afalan yasiru, ba za su yi tafiya ba ne akan ƙasa, ko ai sun yi tafiya akan ƙasan ba, domin fata kunu lahum qulubun, dan su zama suna da zuciya ya aqiluna biha, da suke hankalta da ita, ma nazala, abin da ya sauka, bil mukazzibina, da wanda suka karyata kafin su. Kaga Qur'ani yana ta kiran mu zuwa yawon buɗe ido, amma yawon buɗe ido na wa'azi, ba yawon buɗe ido na kai ma ka je ka afka laifin ba. Akwai yawon shaƙatawa, kai ma ka je ka yi badakalanka a can, ba wannan Qur'ani yake kiran ba. A'a, yawon shaka buɗe ido, ka je ka ga ni'imomin Allah. Ka ga Imam Hassan yana cewa ya dace mutum ko ya biya kuɗin sama dan ya je ƙasashen su America ɗin so dan ya gano sarauta Allah. Wani gidan ka ce kun ya fa kuna aka ce ya kasance, wani ka ce ya aka yi shi ma, ba wannan ne ma abu ma, shi wanda ya zana shi ne aka ya zana su wanda. To dan dai ga sarauta, to dan adam kudura Allah kenan, dan adam kudura Allah, ikon Allah, sarauta Allah. To ina kuma Allah mai kudura tasa, sai ya zama ma wa'azi duk gaba gida. To su mutan Maka ɗin nan ba su yawo ba ne akan ƙasa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba alheri cikin namijin da bai yawo ba, ba alheri cikin namijin da bai yawo ba, kuma ba alheri cikin matan da ta yawo. Ma'ana cikin namijin da bai yawo ba ya zama tukunya, ya zama menene ake cewa, tukunyar ɗaki ko menene, ya kifin rijiya, ya zama kifi bai san ba shi da waye, ko yana da karatu ba shi da wayewa, ba shi da wayewa kai. Amma ya shiga wancan gari ya san wancan gari ya san. Da haka za a ga yanzu duk wanda suka kawo system ɗin karatu ɗin na academic ɗin da za a ga daga wannan kana garin kuma a ɗauke ka a cilla ka wani gari, a haɗa kama da wanda ba ƙabilunka ba, ka ga al'adunsu, ka ga yaransa, a cilla ka wancan gari, a cilla kana aiki a nan, a tashe ka a nan, kana aiki a garin ku, ainihin za ka yi 'yan san kai, to a tura ka ma wani garin da baka da alaƙa ma da su duk gaba, shi ma wancan na garin a cillo, duk haka. To haka za a ga da haka ke ganin albarkar su masu yawon karatu ɗin nan, in dai karatun suke yi ba, za a ga sun waye, sun san kan garuruwa, sun san kan mutane, duk sun san kan abubuwa duk gaba gida. To wannan sai ya ba su kwarewa da sanin abu. To wasu mutanen Makka ba su irin wannan ba ne, ya zama fata kunu lahum qulubun, su zaman to zukata ta tabbata gare su, ya kiluna bi hada suke hankaltar ma nazala bil mukazzibina qablahum, abin da ya sauka ga masu karyatawa kafin su, aw azanu. To ita kuma mace ba wai dole wacce ta yawo ce ba ta da alheri, saboda galibin wanda kanta ya waye kuma kai kuma baka isa ka mallake ta ba ko. To ai shine abin da ake faɗa. Amma ita kuma za ta amfani ƙasa, shikenan ya zama mata amfani, ya zama mata amfani. Yasma'una aw azanun, ko ku zama suna da kunne, yasma'una biha, da suke ji da ita, akabaruhum. In ma baka yi tafiya ba, to ka dinga jin labarai da'ima, ya zama to akwai wata 'yan rediyo nan da zaka dinga jin labarai na duniya, mai duniya take ciki, kai ma ƙasar ku mai take ciki. Da mustahabi ne, an ce mustahabi ne, duk in ka ɗan ji abin da ake ciki, ka ji labarai, ka ji kaza kaza, labaran kimiyya, labaran kaza kaza kaza, sai ga kuma kai ma ka waye duk gabaki ɗaya, sai ga tibin ta yi ma alheri dan ka ga wayewar duniya da ka ga abubuwa. Dama akwai wasu tashoshin ma irin wannan suke karantarwa duk gabaki ɗaya. To ko ba zama suna da kunnuwa ba ne ko yasma'una biha, da za su ji akbarun, labaransu, bil ihlaki, da halakawar mu da su, wa karabi diyar, da rusa gidajen su, fa ya atabiruna, su wa azantu, su yi izina da shi.
فإنها لا تعمى الأبصار.
Ita kisa dai ba ta makantar da idanka, ba wai idanka ne yake makancewa ba.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Zukatan da take cikin kiran zuka ita ta makance. Ai sun yawo su mutan Maka ɗin ma, ai suna zuwa Sham, suna shigewa ta garin Bahar Mayyit ɗin nan, ta garin Annabi Lut ɗin nan, Sadin, ta nan suke shigewa, suna shiga ta garin Samudawa, suna shiga, duk sun gani, sun fi kowa ma sanin waje kaza na tarihi a waje kaza yake. Amma ai ba ido ne muradi ba, ba wai gani na ido shine muradi ba, ganin zuciya. Ba basaru ne muradi, basira, basira ita ce muradi, basira, gani na zuciya. Amma Yanzu in zuciyarka tana tunanin wani abu, sai wani ya zo ya gita ta gaban ka ba gan shi ba. Sai ya zo, wani laifi ne ma ne, ya aka, ya zan shige ta gaban ka ko magana na yi ma sallah, to wallahi ban gan ka bai haƙuri, wallahi ina tunanin wani abu. Kaga da basira ta makance sai ido ya makance. Za a tura ka ɗauko abu, in dai shidu shidu ma ƙwaƙwalwa tana wani waje ma, kai ta kewaye abun ma, ga abun, ga abun a gaban ka. To Allah ya ba mu basira kuma ya ban mana basaru din ido na kaɗin, amma Allah ya ba mu basira albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ba wai idan ne ya makance nasu ba, a'a wallahi duk sun gani, walakin ta'amal qulubul lati fi suduri, zukatansu da take cikin kirazzukan su ita ta makance. Al'umyu makanta dai inna ma huwa umyul qalbi, makantar zuciya ita ce makanta, ba makantar ido ba. Za ka ga wani idan sa baya gani amma kuma zuciyarsa kar take tana gani, tana gani. Wani kuma ga idan kurukuru yana gani amma shirme ne kuma bai gani. To don haka za a ga duk ahalullahi, duk bayan Allah, muradin da suke yi idan zuciyar muridi ya buɗe. Don haka su idan zuciyarsu suke so ya buɗe kullum, basira suke nema kullum, duk karatutukansu da duk magangana. Dan shirme da ya sun bata kaza, sun yi kaza, sun yi, a'a, ka bar musu. Akwai abin da duk abin da kai kake takama da shi Allah ya ce ba wannan ba ne. Zukata suke so su buɗe. Ita ko zuciyar nan in ta duk zargin da zaka ji Allah ya yi kuma a zuciyar zaka ji ya zargi. Am ala qulubi na qafaluha, ko kuma mukullai ne a cikin zuciya duk gaba da. To abin da suke so kenan zukata. Maliku bin Dinar yana cewa wallahi da na san na zauna kan bola zuciyata za ta buɗe, wallahi can zan je in zauna. Me kai wannan babban malami da zuwa kan bola? To in dai bata buɗe a masallaci ba ta ƙara ma girman kai da sata da kaza, ba gware zai zauna kan bola ba kuma. Yake nan kuma ai nan zai tunani kuma ya ce to me ya kani nan? Kuma ya tafakkuri ya faru. Matafakkuri kuma shine ƙofar shine mukullin zuciya. Da tafakkuri ya faru kuma zuciya ta buɗe. To
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Wa'ada wa yastajilunaka bil azabi, suna neman gaggawar azaba. To Muhammadu wai washe ne ka ce azaba za ta zo, in an yi ka yau nawa ne aka yi abin wai ikon Allah wa kulikal insanu ajula ko dan adam dai mai gaggawa ne kuma ko kulikal insanu min ajal duk da mu suna tambayar ka wawashe azaba za ta zo. Walan yukhlifa Allah, ba san kwa tunda Allah ya yi alƙawarin za ta zo sai ta zo ba. To amma kuma ba lokacin da suke so ba, su lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya, lokacin da sun gama makircin, sun gama kaza, ko ko sun gama koshi, sun gama yin kayan da za a fi kama su. A baki da yanzu suna rame ma ko an kama su, ai Allah yana kama ba su zafi ba, amma bari sai abu. Wani malami yana cewa da yawa na roƙi Allah abu ya hana ni, sai daga baya sai na gane wannan hanawar da ya shine ainihin ya bani, shine babban amfani. Da yawa kuma wani abu ma ban sa shi a raina ba, sai kuma ya bani. Daga nan dai sai na gane ashe shi Allah kyautarsa da lokacin da ya ga dama ita ce mai amfani, ba kai lokacin da kake so ba. Duk gaba ki duk da dai mu a gaggawan mu dai mun fi so. Ya zo wajen wani malami daga cikin shawanan mu ya kamar abu, ya ce gashi a kan kallawa buƙata ce ka yi addu'a. Sai shi shehin ya ce to ai fatiha da salatul fati in Allah ya sa. Ya ce a kan kallawa in Allah ya san mai albarka ce. Ya ce a kan kallawa ce ne ai fatiha da salatul fati Allah ya yi, zan kuma dawowa sannan kuma kai addu'a ka ce Allah ya sa mata albarka. To wannan mu gaggawa mu yan adam kenan ko? Ba a yi wa Allah wayo, amma ana kissa, ana iya mai kissa. To kuma kaga yanzu kuma ya dawo kuma daga baya, amma dai shi ya ajiye ma ya shirya ma tabaraka wa ta'ala ya fi. To kuma in za ka gaggawa to kuma sai ka kula da ladabi. Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allah ka sanya abin da muke so ina cikin abin da kake so. Wala taj'al illa ilayka idrarana. Wannan addu'a ce babba ƙwarai da gaske. To tun da dai Allah ya alƙawarin azaban nan sai ta sauka musu, sai ta sauka musu bi inzalil azabi fa anzalahu yawma Badr, sai ga Allah ya sauka musu da azabar ranar Badar, aka kakkashe su, aka daddaure su.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Suna gaggawa azaba, ba san azaban nan bala'i ba ce. Wa inna yawman inda rabbika, rana ɗaya ta azaba ɗin nan a lahira a wajen Ubangijinka, min ayyamil akhirati, daga lahira, bi sababil azab, saboda sababin azaba, ka alfi sanatin, gani za su kamar shekara 1000 ne na nan duniya.
Rana ɗaya na azabar lahira shekara 1000 ne na nan duniya. A kuma ga mutum a nan duniya ce yake wai me yasa azabar ma bata zo ba, da ya san bala'in da yake nan. Ka alfi sanatin mimma ta'udduna, abin da kuke kikkirgawa fi duniya a nan duniya.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Summa akatuha, kam da yawa min qaryatin na daga alƙaryatu amlaitu laha, ita ma na dakata mata ko shekara nawa ce, wahiya zalimatun, ay mun ahluha, mutanen cikin ta azzalimai ne, summa akatuha, sannan na kama ta. Almuradu ahluha, abin nufi mutanen ta, sannan na kama ta.
وإلي المصير.
Makoma dai gare ni ne, ko da mutumin ya mutu dai bai tsira ba. Mu a hauka ma'ana dai waje na aka taho, to ai shikenan, ko in kama mutum. Abin da ya samu muke gaggawa, mu yan adam ne, muna da farko muna da ƙarshe, ƙararru ne. Kakka je wanda ya cuce ka, ko kai ka mutu ba karama ba, ko kuma shi ya mutu ba karama ba, shikenan abin da kake tsoro. So da kake gwara dai karama kana da rai, ko shi kafin ya mutu kaza kaza. To shi Allah ina ɗaya a cikin wannan, bai tsoro kan mutumin nan ya mutu bai kama shi ba, ko kuma shi ya mutu bai kama shi ba, duk ba ɗaya. Ran da mutumin nan ya mutu ma a haukan mu muna ganin ma ya fi kusa da Allah. Allah da duniya da lahira duk ɗaya ne a wajensa, amma kuma ya tanadi azaba da kaza wuta da za a fito da jahannama nan duniya, kowa sai ya zama na Allah. Kowa sai ya zama da ganin bala'i da haka aka ɓoye ta aka mata can lahira, dan kowa ya yi dan Allah. Sai lada ta tafadalul insi ba, sai matsayi da lada ta bambanta. Amma da an ganta kuma ba lada kenan. Wai shi kaga abun kuru-kuru, to kuma yanzu dan kai ba lada, yanzu dan dole ne kai, amma wai baka ga abun ba. Wutan nan ana faɗanta ba mu ganta ba, aljannan nan ana faɗanta ba mu ganta ba, lahiran ana, to yanzu ka ba Allah din, ka addu'an aljannan, ka ji tsoron Allah din, to wannan shine babban burgewa. Amma da gasa an fito ma da su sarari, to ko kai aikin ba lada, ai dole ne ga ta nan yanzu, ai dole ne wannan ba lada ko. To makoma zuwa gare ni ne.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Kul ya ayyuhan, ce ne ya ku mutane, ahlu makkata, mutanen Makka da duniya ma duk gaba kiɗa, inna ma ana lakum nazirun mubin, ni fa mai bayyana gargaɗi ne zuwa gare ku, bayyinul inzal, mai bayyana gargaɗi ne zuwa gare ku. Wa ana bashirul lil mu'mina, take a nan kuma ni mai bishara ne ga mu'minai.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Fallazina amanu, kaga wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau, lahum maghfiratun, gafara ta tabbata a gare su, minan zunubi, na daga zunubi, wa rizqun, da arziki, karimun, mai girma, huwal jannatu, shine aljanna. To alhamdulillah mun kare aljanna insha Allah, insha Allah, madalla, insha Allah. Alhamdulillah, fatiha da salatul fati. Amin.